Idan ka sa kuɗi da duniya a gaba, wa'azin da za ka yi a matsayinka na fasto ko na malami, ba za ka yi wa'azin gaskiya ba. Domin babu inda ka gane nake Bible school, kuma ana gane ni a matsayina na mai bi, wallahi addinin Musulunci na zaman lafiya ce.
Makami kadai baya iya magance 'yan ta'adda, wannan sanannen abu ne. Kuma shigowar ita kanta American ba zai magance ba. Ko da mutane suna zato, musamman su 'yan uwan zaman mu Kiristoci da suke ganin cewar kamar kiran American zai magance, ba abin da zai magance, hasali ma sai dai ya ƙara lalata lamarin. Bari an baka misali.
To, Donald Trump dai tarihinsa shine cewa ya ce a South Africa ma baƙaƙen fata, fararen fata suna fuskantar kashe-kashe. To kuma America za ta kawo ɗauki. Saboda haka na mu a ɓangaren mu na musulmi, gaskiya muna kallon wannan imma ta fuskar harkar tattalin arziki, misali kasancewar akwai resources a cikin Najeriya nan.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Sunana Sale Muhammad Sani, ni ne sakatare janar na ƙungiyar Rasulul Azam Foundation.
Na'am, sai kuma?
Sunana Reverend Dr. Samaila Joshua Sake, ni ne shugaban matasa na ƙungiyar Kristoci na Najeriya gaba ɗaya ta jihar Kano.
Na'am, kamar yadda na faɗa, akwai Aliyu Ɗahiru wanda yake ɗan jarida ne mai kuma rubutu akan abin da ya shafi tsaro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Suna na Shazali Sale Farawa da za mu kasance a Dakta, kaga wannan abu gashi kuma yadda wasu ke ganin kamar bai kamata a ce mabiya addinin Kirista sun ɗau takarda sun kai ƙarar ƙasarsu har ƙasa ga gaban gwamnatin Amurka ba. Sai a ce menene abin da ya sa wannan ɓangare naku suka ɗau wannan mataki, misali da wasu suke ganin kuskure ne?
Na gode da zarafin da ka bani. Salin nan kuma ina magana madadina na shugaban matasa na CAN a nan Kano. Kagan maganan da ya zamanto na Amerika da kuma maganan da Reverend wato Dochu daga Jos shi yake ya fara kawo wannan korafin, ba takarda aka rubuta aka kai wa Trump ba, amma ya yi kuka ne na korafi cewa ga abin da ake yi da su, musamman su 'yan jihar Plateau. Mun san akwai wurare da yawa da ake ta kashe Kristoci, kuma akwai wurare da yawa da ake sa mutane da ake kashewa wanda suke musulmai. To amma ina gan abin da ya faru, Trump ya ji na wannan, domin abin da ake ma wayansu mutane daga wani wuri mai yiwuwa ba su yi magana ba ne, shi sa abin ya zama to kamar cewa ba a magana. To amma shi din ya nuna ma duniya ne yake cewa ga mutane ana kashe musu kullum, gobe za zuwa kashe nan, kuma gobe a ƙara kashewa, a ji can, a ji can. Kagan ko Plateau ma ana kashe mutane, Kaduna ma ana yi. Akwai fastoci da yawa wanda suke magana a irin social media da muke da su. Sannan kuma an ka duba kuma akwai malaman da suke na addinin musulmai wanda su ma suke magana kan wannan kashe-kashen. To shi Trump ya duba abin ne kaman kukan da shi wannan reverend ya yi din, yana ta magana kan ana kashe mutane, ana kashe mutane, sai ce a zo a taimaka musu. Kagan bai ce ko kuma musulmai ke kashe Krista ba, ka gane, ya dai ce akwai bandit da kuma masu kashe mutane. Shi yasa ya kamata duk ɗan Najeriya mu dinga hankali da irin kalamai da maganganu da yake yi. To yanzu gani da Shek mun je Kaduna na yi tare, muna waya, muna ci, muna sha, kaga babu matsala tsakaninmu da shi. To ana maganan cewa yan ta'adda, that is akwai wasu yan iskan da ake ta magana wanda suke kashe mutane. To yanzu wayannan mutanen sun ma wuce ma da kake gan kamar Fulani ne kaɗai. Akwai mutanen da ma ba Fulani ba suna wannan abu. To shi ya ce dai ana kashe Kristoci a Jos, to kuma ana yi. In wani ya ce maka kuma ana kashe musulmai a Sokoto, ana yi. In wani ya ce maka ana kashe musulmai a Katsina ko Sokoto, ana yi. Amma shi din genocide da ake ta magana, genocide, genocide ɗin Christian genocide, hagan idan akwai genocide na musulmai, dole malaman su fito su ma su ce ana yi. Kaga sai a yi kuka guda biyu, a ce ma duk duniya, ba ma Amerika kaɗai ba, kowace ƙasa za ta kawo mana sulhu da zaman lafiya. Shi muke buƙata, domin duk ɗan Najeriya wanda yake da tsoron Allah zuciyarsa, shi ya san cewa duka babu wanda ran mutum da ba shi da amfani. So kuma ba wanda zai taɓa cewa idan dai masanin Kur'ani da Bible da muke karanta, wanda manzannin nan da annabawan suka rubuta, babu mabiyanta wanda yake na ƙwarai da ya taba so a gane kashe rai ma na mutum, ba ma Krista kaɗai ba. So maganan kukan da aka yi aka kai can nan ya wajabci a yi kukan, domin mutane sun gaji, kullum ana kashe mutane, ana wancan, ana wancan. So kukan da aka yi din, zuwan Trump din, sai dai ka san wani kalamai da ake yi irin kamar Kristoci ne suka yi kukan. To yanzu da musulmai ma suka yi kukan da suka ce ma Trump zo ka taimaka mana, wallahi zai ƙara zuwa.
Wato kai ka gamsu iya Kirista ake kashewa ko kuma yaya?
Kowa da kowa ke kashewa, da musulman da Kirista. Sai a ce maka yanzu ya danganta daga yadda kake fitowa. Yanzu a Kano yanzu ai ba wani inda ake kashe Kiristoci a nan Kano. In ka je Zamfara yanzu, ka je Katsina, ai musulmai ake kashewa, ko ba ka ba? So yanzu ka je Jos da Benue da Kaduna, wai su wurare a Kaduna Kiristoci ake kashewa. So babu wanda ba kashewa, amma wanda ya fara kukan shi aka fara jin nasa. Idan kuma wani kowa na so ya kukan, a yi kukan gaba ɗaya don a samu zaman lafiya a Najeriya.
Sheikh Muhammad Sale, ka ji abin da ɗan uwanka ya faɗa, Rabaran Sama'ila Joshua. Shin ku daga ɓangaren musulmi, me yasa ba ku ɗau irin wannan mataki da suka ɗauka ba?
To, akwai zancen kisan kiyashi da shi shugaba Trump ya faɗa, wannan ina yin shi bayan na yi sallama ga masu sauraronka, na yi sallama kuma ga wannan tasha, kuma na gabatar da godiya gaba ɗaya, kuma na gabatar da jinjina ga amini na kuma wanda yake rabaran ne, kuma muna zaune lafiya dai a jihar Kano, kai ka gani. To, wato zancen shine rikici tsakanin misali musulmi da Kirista, rikici tsakanin makiyaya da manoma, da kuma recently rikici na satan mutane. Wayannan rikice-rikice ne wanda suka lallashe mutane sosai, kuma rikice-rikice ne waɗanda abin takaici ne, wanda waɗannan rikice-rikicen su ne waɗanda suka kawo mu a kusa da juna, inda muka yi amfani da dukkan fahimtar addinanmu wurin promoting ko kuma abin da ya shafi yaɗa zaman lafiya da kira zuwa ga zaman lafiya. Shine har muka kasance mun samu kusanci ta wajen course da muka halarta. Amma wannan case wanda ya faru ko kuma abu da ya faru, abu ne a hannun ɗan siyasa. Misali, ya saurari kamar yadda abokin magana ya faɗa, ya saurari murya ɗaya wadda ta yi kuka dangane da abubuwan da ke faruwa. To, ya kuma bayyana mana clearly cewa wannan abubuwan da ke faruwa da yana faruwa ne a Jos, shi kuma a Jos ɗin yake raye. Sannan kuma yana faruwa kamar a Kaduna. Wani abu ya faru a Kaduna na rikicin addini tsakanin musulmi da Kirista, duka ake kashe, ba ana kashe ɓangare ɗaya ba ne. Sai dai a wani rikicin sai kaga wani ɓangare ya fi samun casualties, ya fi samun waɗanda aka cutar, wani ɓangare kuma ya fi samu. Mu ɓangaren mu gaskiya ba ma hangen ƙasan waje su shigo, amma wanda ke matse ta iya wa ya kai kuka ko ina idan ya rasa inda zai kai kuka. Idan ya zamanto wanda ya kasa kai kuka ko kuma an kasa magance masa matsalansa a Plateau State, a jihar Plateau ko jihar Benue, ya ɗaga ƙaran ko kuma ya kuka a kafan yada labarai aka ji muryansa sosai, to wannan wata magana ce daban. Kamar mu ne ya zamanto abubuwan da ke faruwa, mun yi kukan shi, abubuwan da ke faruwa a Maiduguri, abubuwan yanzu ko jiya an kai hari a masallaci ne ko an sa bama bamai a nan Kano. Mun ga irin harkar firgici da ta faru masallacin gidan sarkin Kano nan, an kai hari, an kashe mutane da dama, an nemi ran sarkin Kano marigayi Dr. Ado Bayero, an kai hari a herkwatan 'yan sanda a Abuja, an kai hari herkwatan hatta United Nation. Duk waɗannan ba su da alaka, ba a kallon wani ɓangare na addini banda wani. Wanda ya fi zama wanda aka fi cutarwa, aka fi kashewa ma ya fi zama musulmi ma in ka ɗauka ne ta fuskan addini. Musulmi ba ma kallon al'amarin ta haka nan, mu muna kallon al'amari abin takaici ne. Kuma rikici da ke tsakanin musulmi da Kirista da kan faru yana faruwa shekarun da suka gabata. To daga wannan shekaru duk wani musulmi wanda ya faɗaka, wani musulmi wanda yake ƙoƙarin ganin ya yunkura kuma don ya yi wani abu ya kawo ƙarshen wayannan rikice-rikice, to ya yi. Shine ma ya haifar da waɗannan ƙungiyoyin zaman lafiya tsakanin musulmi da Kirista da abin da muke kira interfaith, masu addini a ɓangarorin guda biyu duka suka zo suna zama don a gano hanyoyi ɗin. To amma al'amari idan ya je harkar siyasa, to Donald Trump dai tarihinsa shine cewa ya ce a South Africa ma baƙaƙen fata, fararen fata suna fuskantar kashe-kashe. To kuma America za ta kawo ɗauki. Saboda haka na mu a ɓangaren mu na musulmi gaskiya muna kallon wannan imma ta fuskar neman samun tattalin arziki, saboda babu wani abin da zai je.
Tattalin arziki ta yaya?
Harkar tattalin arziki misali, kasancewar akwai resources a cikin Najeriya nan, ko akwai irin mai da sauransu, kuma ƙasa ɗin ta girma da yawa. To saboda haka duk inda aka tsaga, duk inda aka ga wani tsagi, to wanda Yake iya karɓan jirgin ruwan mai a wata ƙasa da ke kusa da shi kamar Venezuela. To ba fa ka ce ya bar wannan tsagin dan ya zo ya samu irin wannan man ba, musamman a wannan lokacin da Amerika take shiga cikin wani hali na tattalin arziki matsananci, ta yadda mutane suna kwana, an ce ma'aikatan gwamnati ne, amma sai su mai da motocinsu a ciki suke kwana, ta yadda ba sa iya mallakan gidaje nasu. To saboda haka nan akwai waɗanda suke karanta, ina faɗin waɗanda suke karantawa ne ta wannan ɓangaren. Sannan kuma akwai waɗanda suke kallon al'amarin, ko da akwai rikicin cikin gida tsakanin musulmi da Kirista a Najeriya, to Amerika fa in ta shigo ba za ta taimaka ma wani ɓangare ban da wani ɓangare ba. Yanzu wannan bam da ya tashi ko kuma abin da ya sauka a wani gari zai iya sauka a ko'ina. Sannan ko ba a Sokoto aka yi reporting ɗin wannan genocide ɗin yana faruwa ba, amma hare-haren sun faru a Sokoto ne, duk da an ce maɓoyan wayanda suke an ISIS ne. Har yanzu waɗanda ba mu ga ayyukansu sun fara bayyana a matsayin na yan ISIS. Muna da yan zance yan Boko Haram suna ci mana tuwo a ƙwarya. Already mun haɗa hankali, mun ji labarin shigowar Lakurawa, muna expecting gwamnatinmu ta taimaka. Abin da ya fi cima mutane tuwo a ƙwarya yanzu shine a jihar Zamfara da jihar Katsina da kuma a jihar Kaduna da kuma jihar Niger, shine abin da ya shafi wannan Fulani wanda suke sace mutane suna kashe, kuma waɗanda suke
Me ya zo zuciyarku da kuka ga Sokoto aka kai harin?
Shine wannan ai dama expectation din shine abin da ake jira, shine cewa wannan hare-haren za su kasance ne a wani ɓangare ba wani ɓangare na Najeriya ba. To mu dai abin da muke kallo ko da yaushe shine sai bango ya tsage kadangare ke samun inda zai shiga. Saboda haka nan idan 'yan siyasan mu ba su iya sun kawo zaman lafiya tsakanin jama'a ba, ba su iya sun tabbatar da adalci ga kowa ga kowa ba, irin waɗannan al'amura za su yi ta faruwa, kuma ƙasashen waje ba za su taɓa kawo mana.
Aliyu, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
Ka ji abin da kowane ɓangare ya faɗa ko?
Eh, na saurara ƙwarai.
To a matsayinka na wanda yake ɗan jarida da ke rubuce-rubuce akan abin da ya shafi tsaro a ma yankin Sahel ba iya Najeriya ba. A wancan hari da kamar yadda Shek ya faɗa, musulmai suna ganin gurbin ma da aka kai ba nan ne ya kamata ba, ga inda matsalar take an kai wani gurin. Ku ne masana harkokin tsaro, shin ya kuka kalli wannan hari da aka kai?
A to, a matsayina dai na masanin tsaro da kuma yadda al'amura suke tafiya, a wannan hari da aka yi ni na fi ganin sa a matsayin kamar show of force, abin da ake kira da kamar gwada kwanji za a ce kenan, ko kuma ɗan tsoratarwa a matakin farko, domin ya nuna cewar alkawarin da aka yi fa za a cika shi, ba wai kawai an yi abin ne da baki ba. Wannan shine abin da na fara ganin shi wannan abu. Sannan kuma gwamnati ta fito ta ce da haɗin gwiwar ta aka yi shi, kuma na fi kallon sa a matsayin saving face, wato kamar mutum ya kiyaye saboda kar a ce komai an raina shi, an yi kaza kaza. Saboda inda ya kasance gwamnati ta ba da wannan gurin, tare da cewar ni a matsayin ɗan jarida mai biyan al'amuran nan zan iya gaya maka wasu gurare da kaina da saboda abin nan ba a ɓoye suke yi ba, za a ce wannan gurin da akwai su, can gurin babu su, can gurin da akwai su, kuma a samu matsalar same shi inda babu su aka samu wannan gurin, to gaskiya zai zama na cewar gwamnati bata ba da intelligence mai kyau ba. Eh, ta wannan fuskar nake kallon abin. To amma gaba ɗaya a shi matsalar tsaro ga baki ɗaya, kamar yadda shi tsakanin shi rabaran ya faɗa da kuma shi Shek ya yi bayani, a kowa ya riga ya san cewar matsalar tsaro a Najeriya a irin matsalolin tsaro ne da suka shafi ƙasashe da yawa, kamar a irin su Syria, irin su Iraki, irin su Burkina Faso, Mali da gefunan Nijar, har ya zo mana Najeriya. Kowa ya riga ya san cewar waɗannan mutane masu kai hare-hare ba sa bambance addini wajen kai matsalolinsu. Hasali ma duk bincike ya nuna cewar idan ta fuskar addini musulmai sun fi shan wuya a hannun waɗannan 'yan ta'adda fiye da sauran addinai. Kuma matsalar da take faruwa ta wajen kiran abin kamar kisan kiyashi ga Kiristoci shine duk mai saurari zai ji cewar kamar iya Kiristocin aka fi taɓawa, ko kuma a'a kamar wata ƙungiyoyin musulmai ne gaba ɗaya suka haɗa kai domin su ga bayan Kiristoci. Wannan shine matsalar faɗin abin a matsayin cewar Christian genocide ake yi ko wani abu makamancin haka. Amma ta fuskar ta ga ina abin ya fara bullowa ko waɗannan maganganu da suke fitowa, ba wai tun yanzu aka fara ba, maganganu da sun daɗe, kawai dai a yanzu ne saboda shi Trump ya riga ya hau mulki, Saboda samun ƙuri'un waɗanda ake kira da evangelist daga cikin Kiristocin. To shi yasa yake ganin bara ya cika musu burinsu na kare Kiristanci da kuma Kiristoci a faɗin duniya. To don haka duk abin da aka danganta shi da Kiristanci yakan ɗauke shi da muhimmanci fiye da sauran al'amura, domin yana ganin ba ta haka ne zai cika musu burinsu. Ta wannan fuskar kenan. Can haka ma da ya tashi, su waɗannan waɗanda suka dangwala masa zaɓe, su ba san Lakurawa ba, ba san bandit ba. In ya tashi bayani, dole in ya tashi zai ce musu ISIS, saboda su ISIS suka sani, Alƙa'ida suka sani da ISIS. Don haka in aka ce ISIS aka kai wa hari, su za su fi fahimta. Amma kasancewar su wane ne Lakurawa, su wane ne bandit, su wane ne Fulani da makiyaya ko manoma da makiyaya da suke waɗannan gurare, duk ba za su gane ba. Don haka kawai sai aka ce musu ai ISIS aka kai wa hari. To abin da dai ka tambaya a matakin farko, a shi wannan hari da aka yi, na fi ganin sa a matsayin show of force, a faɗa cewar eh, lalle fa za mu kare nan. Kuma kamar yadda aka ce an ga jiragen kamar marasa matuƙa na America suna kewayawa a wasu dajijjika da ake da matsalar tsaro a Najeriya, kamar su Sambisa da sauran gurare. To wannan yana nuna cewar kamar yadda aka yi alkawarin cewar ba za a daina kai wannan hari ba, ko kuma ba za a daina kai wasu waɗannan 'yan ta'adda wannan hari ba, zai ci gaba, domin har yanzu ana kan reconnaissance ko kuma ana tattara bayanai ne wanda zai gai a kawo harin a nan gaba. Saboda haka sai dai mu jira mu gani. Kuma a duk lokacin da zaka ce za a kawo hari ta sama, ba iya missile ba, ko da jet ne zai dinga kawo hari ta sama, to za a yi ta samun kusakurai, a ringa harba 'yan babu ruwana, domin shi reconnaissance mission ko kuma tattara bayanai yana la'akari da yanayin motsin mutane ne. In aka ga yanayin motsi yayi kama da na 'yan ta'adda, kawai za a je a harbo abin da ne. Mun ga yadda ya faru misali a irin su Yemen, yadda za a ga cewar an zo an harbo makamin nan daga jirgi, ƙarshe sai ga ashe masu biki aka bugowa, aka sakowa. An ga yadda ya faru ma a Najeriya nan a wannan Tudun Birin, an ga yadda ya faru ga masu maulidi aka sakowa. An ga yadda ya faru a kwanan nan a Sokoton, an zata 'yan Lakurawa za a sakowa, bai fi sati ɗaya ba da gwamnati ta biya su diyya saboda aka je aka sako musu ba. To irin wannan zai ta faruwa ne, za a zo wata rana ma kan wataƙila ma waɗanda suke ibada a coci za a je a iya sakowa. To shine matsalar, ka je ka ɗauko wanda bai san intricacies ko kuma matsalolin da yake na tsaro a cikin gidanka ba, ka ce ya zo ya taimaka maka, saboda shi ba zai gane matsalolin ba. Yanzu kaga yanzu yadda shi rabaran yake bayani, a jihar Kano ba mu da matsala ta wani addini, rigingimu na addini tsakanin Kirista da Musulmi, ko kuma a ce an je an harbo a wai bandit in ba a ƙauyukan nan da suke kamar gefunan Tsanyawa da su Gwarza ɗin nan ba, ba a da matsala ta abin nan. To amma wani lokacin kawai za a iya ganin movement ɗin waɗansu, sai a ɗauka kamar ai 'yan ta'addan ne, sai a je a harbo. Wataƙila kuma zo iya gama cewar Kiristoci ne suke bikin ibada su na Kirsimeti ko kuma wani abu makamancin haka. To shine matsala. Amma duk ɗan ƙasa shi kuma zai gane da bambanci da sauran. Shi yasa yaƙi da 'yan ta'adda ya fi dacewa a yi shi ne ta ƙasa fiye da a ce ta sama ake sako a bama bamai, kamar yadda mutane suke yawan zaton cewa in an yi carpet bombing shikenan za a iya magance.
Kamar wasu na ganin cewa wannan mutane na ISIS, ko kamar yadda ka faɗa a cikin bayaninka, babu irinsu a Najeriya, amma ba mu sani ba ko akwai, mutane ne ba sani ba.
Akwai su mana. Ai ISWAP da ake ji ake gani, cikakken sunan shine Islamic State West Africa Province, kuma tsagi ne na ISIS. Ai Islamic State in Iraq and Syria, wayanda suna da central location, shine ake ce musu IS Central. Su ne, domin ko su wayannan Lakurawan ana zargin ai cewar IS Sahel ne, Islamic State ne na daga Sahel. Ai shi Islamic State din ko kuma wannan ISIS din sun rabu gida-gida ne. Akwai su a su Khurasan, akwai su a irin su Iraq da Syria, akwai su a nan West Africa, shine ake ce musu ISWAP, akwai su a Sahel, su ne ake ce musu IS Sahel. Akwai su guri-guri, ba wai iya guri ɗaya suke tattara waya abin nan ba. So su kansu Lakuran akwai bincike da nuna cewa IS Sahel ne suka gangaro suka shigo ta ɓangaren Sokoto ɗin da Kebbi suka gangaro. To ba wai babu su bane gabaki ɗaya, akwai su ɗin. Kawai dai na faɗi cewar su sun shi Trump ya yi amfani da Islamic State ne domin ya isarwa ga 'yan ƙasarsa saƙon cewar yana faɗa da maƙiyan Amerika, saboda su Amerika sun riga sun yi designing ɗin IS a matsayin terrorist organization. Kuma sannan Idan aka ce za a kashe kuɗin nan masu biyan haraji a zo a yi wannan yaƙi da su, to 'yan ƙasa za su goyi baya, saboda mutanen nan su ne suka je aka samu matsala da su, aka yi su Twin Tower ɗin nan da aka yi 9/11 da sauransu. So 'yan ƙasa za su goyi baya, saɓanin a ce kawai wasu Lakurawa ne ko kuma a ce wasu bandit ne, za su ga to me matsalar America da banditry? 'Yan ƙasa za su dinga jin cewar ba za a ɗebi kuɗin su a zuwa yaƙi matsalar banditry a wata ƙasa ba, tunda ba matsalar su bace ba. To shi yasa suke amfani da wannan ISIS ɗin da sunan ISIS shine.
Muna godiya. Kafin mu dawo gare ka, za mu koma ga Rabaran. Rabaran, ka ji abin da Aliyu Dahiru ya faɗa matsayinsa na mai rubuce-rubuce akan abin da ya shafi tsaro. Kamar mu Najeriya, abin da ake gani a baya babu irin waɗannan faɗace-faɗace na addini da kuma irin waɗannan abubuwa da suka shigo. Wannan ƙorafi da aka ce ya je daga hannun mabiya addinin Kirista, kana ganin ba zai ƙara hura wata wutar rikici tsakanin waɗannan mabambantan addinai ba, misali?
Idan ka duba ko gidan Reverend a Jos, yana ma'amala kuma yana da makwabta wanda suke musulmai. Abin da yake faruwa a Najeriya, idan ka ce ma mutum ina kwana, wani sai ya ji ya ce maka ka ce ina kwana, ya gajiya, ya iyali da komai, wanda baka ce ba. Abin da yake haifar da abubuwa da yawa kenan. Kaga wannan na'urar da muke amfani da social media, muna mata ciki, yana haihuwar 'ya'ya wanda ba mu taɓa tsammani za su haifa ba. Don ka duba abin da yake faruwa yanzu, matsalan da ake magana na tsaron nan da abin da shi ya kai ƙorafi da ya zama Amerika ta zo, kamar yadda shi Sheikh ya yi magana akan maganan ana duban issue na tattalin arziki na ƙasa da sauransu, wanda shi Trump kila ra'ayinsa kenan zuwa. Abin da ya kamata mu fara dubawa da kyau shine ba me ya faru a da. Mu da muke girma da muke yara, mun zauna a cikin Zaria City, babban dodo, duk wuraren nan lokacin da musulmai da Krista, iyayenmu sun aikin gwamnati, mun gane matsayinsu da saura. Za ka ga mai suna Bulus ya yi aikin railway da Muhammad yana Fage. Idan suka tashi barin aikinsu a Lagos, Bulus zai ɗauki yaronsa Sunday ya ba ma Muhammad da zai zo nan Fage. Sannan shi Muhammad zai ɗauki yaronsa ya ba wa Bulus da zai koma Kaduna ko kuma ya koma Benue. Dukkan su za su zo su zauna da su. Ba hana mutum zuwa coci ba, ba hana mutum zuwa masallaci ba, ana zaman lafiya. To me ke kawo wata rigima ko wata matsala da ke tasowa? Dole ne mu gaya ma Najeriya gaskiyan shine ba matsalan ba maganar musulmai ba ne da kristoci ba, matsalan nan 'yan siyasa su tsaya su yi gaskiya. Idan mutum zai yi komai, a tsaya, kada a ɗauki addini a shigar da cikin siyasa. Addini daban take, siyasa daban take. Su sun zo neman nasu ne, to su hanyar za su yi su nema su gan cewa hankalinmu baya wuri ɗaya shine a raba kan duka musulmai da krista. Amma mu ɗin nan, wanda yake mabiyin addinin Krista ya san cewa musulmi dan wansa dan wansa ne, amininsa ne, abu ne na zamanta. Kagan ka duba Romawa, littafin Romawa sura 12 aya 18, ya ce idan ya yiwu masu bi mu yi zaman lafiya da kowanne mutum a duniya. Bai ce da Krista ba, kowanne mutum, da musulmi da mabiyan ko kafiri, kowace irin mutum ne dai, ya ce ka yi zaman lafiya da shi.
Amma ku malamai Ku malamai da ba koyarwa ku ce take sa mabiya kuke cusa musu ƙiyayyar juna ba?
Yana da amfani. Kaga duk wani malami ko fasto ko malami da ya zamanto yana tsusa kiyayya, wannan mutumin wallahi a ranar ta ƙarshe, ranar alkiyama, dukkan su yan wuta ne. Domin idan ka sa kuɗi da duniya a gaba, wa'azin da za ka yi a matsayinka na fasto ko na malami, ba za ka yi wa'azin gaskiya ba. Domin babu inda ka gani nake Bible school, na yi Islamic, Introduction to Islamic Studies, kuma a na gane ni a matsaya na mai bi, wallahi addini musulunci na zaman lafiya ce. Duk wani malami da ya fito yana wani wa'azi da ya wuce zaman lafiya, wallahi ba malami ba ne. Na faɗa ta gaban mutane. Domin duk wani fasto da ya fito ya ce kai kiyayya da musulmi, wallahi ba fasto ba ne. Domin mu zaman lafiya muka sani. Ko Yesu da kansa ya yi magana cikin tafi Yohana sura 10 aya 10, ya ce ni na zo ne domin in ba ku lafiya wanda ma ya fi ma wanda duniya take bayarwa.
Amma Shek, me za ka ƙara akan wannan magana da yake na
To bari in goyi bayan abin da ya faɗa da ayoyi guda biyu da ya kawo da irin ayoyin Alƙur'ani. Misalin ayoyin Ƙur'ani da ce ya allazina amanu dukhulu fi silmi kafatan. Haka ne, ya ku mu'minai, ku shiga zaman lafiya gaba ɗayan ku. As-silmi kafatan, yani ku toce fuska. A ka gani, sannan Alƙur'ani ya zo don ya taimaka ma abin da ya faɗa a ƙarshe kan abin da Nabi Isa ala nabi na wa alihi wa salam yake faɗi cewa mene, cewa da saƙon annabawa saƙon rayuwa ne.
Haka ne, ya allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku aminan mutane, ku ansawa Allah da manzansa kira a lokacin da suka kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. So kaga na ji daɗi da ya ambato gari na, don Sale Zaria sunana. Ni mutumin Zaria ne, a nan na girma. Zan iya tunawa ko da yaushe ina faɗan wannan cewa Maman Laleko yanzu, Musa Laleko ya haɗu da ni zai ce ɗan uwana, ɗan uwana, haka yake, kuma Kirista ne. Saboda haka ita ce elder a unguwanmu. Idan ko iyayenmu suka yi tafiya ko wani abu haka nan, wanda ba su da uwaye mata ko wani abu mai kama da haka, to duk idan aka yi wasa wurin yi ma yaro wanka da sauransu, za ta ɗauko shi ta wanke shi, ta kuma shiga gidan ma iyayen faɗa. Idan lokacin Christmas ya yi, saboda a tsakanin musulmi ma take, limamin anguwa yake yanka musu abin da yake na dabba ne, sannan abincin duka ake taruwa ana ci. Sannan haka nan kuma idan sallah ya haka nan za a ɗauki dukkan abinci a je a kai. Ana respecting juna kuma an san iyakokin juna. Kai san kai ya kai lokacin idan muka yi ƙwallo da ɗanta Musa Laleko, in muka yi ƙwallo muka yi wasa, lokacin magariba na yi da gudu za a tashi a je la'asar, kai ana kiran la'asar za a tashi a je masallaci da gudu, da shi za mu tashi a je a yi sallah tare. Sannan kuma a yi ne a dawo a ci gaba da ƙwallo. Bai hana ranar Lahadi idan lokacin tafiya coci ya yi ba, dan muna makarantar allo kila da tare ma za a tafi. To wato ko a haka muka tashi mu a Zaria, a haka muka girma. Akwai wani abu da ya faru lokacin 1991, rikicin addini da aka yi 1991. Lokacin gidana yana wajen Alhuda-Huda akan bakin hanya. To abin ya faru, wasu mutane ba a san ko su waye ba sun je sun harbe jama'a a masallaci suna sallah. Wannan ya tada hankalin jama'a. Da daddare a gidana ina kallon gate ɗin Alhuda-Huda ne. To gidan Alhaji Sani mun tsiwa ina haya. Sai makotana sai ga su sun bugo mun. Kyan kyan kyan, jikin shi na rawa. Yake cewa a rikicin addini ya tashi, ga dare yayi, dan Allah ka ba mu muku mu dan shigo mu dan fako a nan. Wanda ce ah, ku fa makotana ne. Ko taron addini da na yi ba daɗe ba a wurinsu na sai drinks, sai ya ce mu in bari su samun a cikin wanda ba su da shi da na sayo su na ba suka samun a fridge na rarraba ma jama'a. A wani irin abu ne wannan? Saboda haka ku shigo, saboda ina ma mamakin wane ne. Sai na ce wane ne zai zo ya zo ya taba ku ina nan idan ni zan je waje in zauna. Sai suka ce a'a, sun fi son su shigo saboda hankalinsu a tashe da 'ya'yan da kowa. Suka zo suka yi bacci a nan wurin, suka ma kasa baccin. Iyali na ma ta kasa bacci, ni kuma ni ma na zauna saboda ba su yi bacci ba. Saboda haka nan har gari ya waye. Da gari ya waye mota ta zo, an yi waya, an ɗauke su an kai su wajen barak. A nan wurin aka je aka aje su. To a lokacin muka fara experience wani abu irin wannan. To saboda haka nan kaga wa'azozi kwa ɗora sun taimaka akan haka nan. Amma fa gaskiya fi sabilillahi 'yan siyasa da shugabanni sun taimaka akan haka.
Me yasa kuke zargin 'yan siyasa akan wannan?
Menene abin da muke zargi? Kamar harkar cin hanci da rashin gaskiya. Dan siyasa in kujerarsa kaɗai yake hange. Saboda haka idan ya zamanto ya sako-sako da can ɓangaren, ita ce za ta kawo mishi kujera, shi kenan. Ni ko na gani na a siyasa, abin da yake gaskiya shi ya kamata ka kare. Ko da za ka yi losing kujeranka, to Allah subhanahu wataala ya san ka yi ƙoƙarinka, kuma wannan abin za ka samu sakamakon ka a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka shi ne abin da nake faɗa maka, sai bango ya tsage.
Amma misali, akwai malamai daga waɗannan addinai da za ka ga sun hau social media suna jifan ɓangarori da kalamai.
Na san wannan.
Muna ganin pastors suna yi, muna ganin wasu malaman suna yi. Kuna ganin wannan ba zai tasiri ba?
A cikin gida idan ka ɗauka tsakanin musulmi da musulmi, musulmi ma yana tashi ma ni shi'a, musulmin shi'a ne. Wane ne zai gaya mun ƙazantarwa dai wanda ake ƙazantarwa? Ai mun gani yanda ake yi wa 'yan shi'a, wanda yake har gwamnatin Buhari aka kai ta ta kashe wajen mutum 1,000 ƙarƙashin sojoji a can.
Fasto ma ya gamsu cewa eh, lallai akwai fasto da suke jifan wasu daga cikin
Ai dama ai duniyar ta zama ta jifi ne yanzu ko yanzu.
Abin da nake faɗa kenan.
Abin da ake kenan.
Ana ganin ya kamata a ce Amerika ta shigo Najeriya domin kawo ɗauki ga mabiya addinin Kirista kaɗai?
Ka san in ka duba abin da yake faruwa, mu ba mu, ni kamar ni nake zama yanzu haka, ban da wani iko ko wani dama da zan iya kawo Trump ya shigo Najeriya.
Amma a ra'ayinka
Kaga abin da ya fito ma da na ji harin ma shekaran jiya, sai na ga news ɗin da yake faɗa, irin labaran da ake cewa Gwamnatinmu
Yau Malam Ali. Mun ƙara haɗawa.
Wai gwamnatinmu ta jiha da Amerika wai ta haɗa hannu. To kaga maganar da ake yanzu ba ma maganar cewa Trump ta shigo ba ne. A'a, da hannun shugabanninmu na ƙasan aka ce an yi joint strike a shigo. So duk wani maganar location da maganar inda aka shigo aka yi hari, Idan dai tare suke, so that means su ma sun san da dama za ka yare Sokoto. To wannan ya rage na kasan mu da abin da suke ganda masu.
Aliyu, Aliyu, kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
Shigo America yake nuna?
So abu ne guda biyu. Magana ta gaskiya, a jami'an Najeriya sun riga sun gaza ko kuma sun ƙi su tsaya su yi abin da ya dace akan al'amuran da ya shafi tsaro a Najeriya. Domin akwai wani abu da na sani a fannin counter-terrorism, shine a duk lokacin da aka zo aka ce sai an yaƙi terrorism, to daga lokacin ba an riga an faɗi. So ba za ka zo ka ce wai za ka yaƙi terrorism ko radicalization a daidai lokacin da already ya riga ya yi manifesting ba, ya riga ya bayyana. Ana yaƙarsa ne tun yana ciki-ciki. Menene yake haifar da shi wannan? Rashin kyautatawa al'umma ta ɓangaren gwamnati, ƙyale wasu al'ummatai musamman na ƙauyuka da gefunan boda waɗanda 'yan ta'adda za su iya zuwa su exploiting ɗinsu, su ringa amfani su kamar yadda yake faruwa a Lake Chad, da kuma duk dai wani abu da zai iya ja a ja mutum ma ya shiga harkokin ta'addanci. Idan ba a magance su ba har abubuwan suka zama ta'addanci, to kuma magance ta'addancin yana da matuƙar wuya, domin za ku zo kuna faɗa biyu ne, na ƙoƙarin turkushe duk wannan tsatsan da ya fito da ta'addancin da kuma shi kansa ta'addancin da ya riga ya faru. Yanzu kaga matsalar da ake fuskanta a can Boko Haram sosai cikin su shine yanzu akwai yaran da su an haife su ba su ma san komai ba sai Boko Haram. Akwai tun gaga tun 2009 aka fara wannan harkokin rigingimu suka fara kamari. To duk wanda aka haifa 2010 a cikin su, yanzu fa shekarar su wajen 15 akalla kenan, shekara 15. To a shekara 15 nan ya zama na baka da wani komai, baka san komai ba sai ɗaukan makami da yakar al'umma. To kaga zai yi wuya a ce wai an da kai son zaman lafiya, domin iyayenka ma akan tashin hankali suka tarbiyyantar da kai. Ta ji na ɗaya kenan. Sannan a cikin banditiri nan an bar su da yawan wayannan Fulani na daji, babu ilimi, babu wani abun nan, kawai suna yawo. In an yi makarantun ma ba a iya zaunar da su su yi irin wannan nomadic education din. An riga an fitar da hanyoyin da za a iya kirkirar 'yan ta'adda, suna nan sun yawa. To sannan kuma don haka abin ya ma fi ƙarfin su kansu jami'an tsaron, ba Amerika ba, inda Amerika da Rasha da duk wata super power ne za su shigo, ba za su iya magance abin nan 100% ba. Domin muna gani a Amerika shigar ta Afghanistan domin yaƙi da Taliban, shekara nawa, 20, bata iya komai ba, haka ta fita ta bar musu makamai. Haka a Iraki da Siriya nan shekara nawa ana yi, tun 2003 ake yi, har yanzu shekara 21 ba a daina rigima akan waɗannan abubuwa ba. So don haka Somaliya ma in ka kalla gashi nan shekara da shekaru ana ta yi, har yanzu ba a daina ba. Makami kadai baya iya magance 'yan ta'adda, wannan sanannen abu ne. Kuma shigowar ita kanta American ba zai magance ba, ko da mutane suna zato, musamman su 'yan uwan zaman mu Kiristoci da suke ganin cewar kamar kiran American zai magance, ba abin da zai magance. Hasali ma sai dai ya ƙara lalata lamarin. Bari an baka misali, a da a Iraki Kiristoci su ne 9% na gaba ɗaya al'ummar da take Iraki. A bayan shigar Amerika da abin da ya je ya faru, aka zo aka ce za a yi rigima da ISIS, za a yi waye waye. A yanzu magana da nake ga maka, saura 1% Kiristoci a Iraki. To kaga me ya je gari ya waya. So irin waɗannan guraren da Kiristoci su ne majority ko kuma su ne minority, kamar abin da yake faruwa a irin su kamar zan ce maka irin su Niger ɗin nan haka da sauran nan gurin, musulmai za ga sun fi yawa. So idan ya zama aka zo aka haɗa ku rigima, ƙarshe waɗanda kake ganin cewar za a yi protection ku a wannan guri, haɗa ku rigima za a yi gaba ɗaya, ku zo kowa yana salwantar da ran kowa. Kuma ba abin da su 'yan ta'addan suka fi so fiye da a ƙirƙiri irin waɗannan matsalolin da za su zo su ƙirƙirarwa da kansu cewar a to ai dama abin da muke gaya muku. Yanzu ɗan ta'addan da yake zuwa ya targeting ɗin Kirista saboda ya haɗa shi rigima da musulmi, idan yanzu Amerika ta shigo, dama musulmai ba su fiye son Amerika ta shigo ba, to cewa zai ai dama mun gaya muku makiyanku ne, gashi gashi wayannan su suka kirawo su, dan haka ku zo mu haɗin kai mu je mu far musu, shikenan. To mutane suna zaton irin matsalolin nan kamar sha yanzu magani yanzu ne, amma based on yadda muka gani a gurare daban-daban, wallahi so da yawa zaka gani baya ba da natijar da aka yi zaton zai bayar. Wannan shine abin da nake gani.
Aliyu.
Na'am.
Waɗannan addinai guda biyu duka sun yadda ko sun tafi akan cewa ko da faɗan ƙabilanci da ake yi a Najeriya yana da alaƙa da shugabanni na siyasa, suna zargin su a matsayin kanwa uwar gami. Shin ka gamsu da su ko kuma akwai gyara abin su?
Eh, na gamsu da wannan gaskiya. Akwai wannan matsalar ta cewar Cewar shugabanni suna ingizawa, ba iya shugabannin siyasa ba, ba iya shugabannin, har shugabannin addini za ka gani suna ingiza mutane a guri-guri, domin kamar yadda aka sami shi wannan mutumi, wannan fasto daga Filato, haka su ma a cikin musulmai za ga wani ya zo ya hau mimbari yana ta ingiza mutane a afka wasu waɗanda za ga wasu ma a cikin addinin suke, balantana kuma a ce waɗanda ba a cikin addinin suke ba. Domin wanda ya faru a Zaria na kashe 'yan Shi'a misali a Zaria, musulmai waɗanda ba su aƙidar Shi'a sun fito sun yi murna fiye da Kirista. Kirista ma ni ban ga ko ɗaya da ya murna ba, amma musulmai da yawa mun ga gani sun yi. To wannan matsalar ba iya tsakanin addini da addini ba ce ba, a'a, har a cikin addinin ma wani sai je ya targeting wani. Sannan kuma 'yan siyasa suna taka muhimmiyar rawa, musamman abin da ya shafi ƙabilanci. Sabbin akwai waɗanda suke ganin cewar idan ba a haɗa abin da ƙabila ba ko addini ba za su samu ƙuri'a ba. Suna nan kuma suna yin kamfen akan wannan cewar, domin ko magana ta gaskiya, a zaɓen 2023 nan da ya gabata an yi amfani da addini fiye da yadda kake yadda baka zato. In ka lissafa sai a lissafin shi shugaban kasa na yanzu ba zai kai ga nasara ba sai ya ɗauko musulmi ɗan arewa. Shi kuma wannan abin sai ya sa shi kuma Peter Obi ya ga cewar in bai yi amfani da rhetoric ɗin Kirista Kirista ba, ba lalle ne ya samu magoya baya ba. Don haka aka samu wannan irin wannan rarrabuwar kan da ba a taɓa samu ba a tsarin a siyasar Najeriya. Kuma 'yan siyasa su matuƙar za su samu riba ta kowace hanya ce, ba wai iya ta addini ba. Mutanen da za a gani su a tsakankanin su addini bai dame su ba. Yanayin yadda suke zaune da yadda suke mu'amala a gurare daban-daban, za ga addini shine secondary abin da ya fi damun su. Sai an sun tashi bikin ko kuma sun saka identity ɗinsu a jikin takarda, shine ce su addini ta suke, amma a mu'amalar su yau da gobe ba ruwansu. Amma talaka da ɗan gari shine ake amfani da shi ta wajen ƙabila da addini. Auratayyar take tsakanin mabambantan ƙabilu, tsakanin manyan 'yan siyasa wanda ake kira da elite, sun fi yawa akan tsakanin talaka da talaka. Har ta addini za a gani manya sun fi yi akan ƙasa da ƙasa. Yanzu nan kai kana talaka, in ka ce za ka auri wata Kirista Ibo, sai ya ganga garin gai maka kallon wani abu na daban. Amma kaga a sama su sai gani duwana da wane, shi wancan ya auro matarsa kaza ce ta haifi wane da wane. So kaga wani matsalar su manyan ba sa cikin ta, amma suke ingiza na ƙasa su yi ta. Shine kawai.
A ƙarshe, me ya kamata Najeriya ta yi akan wannan mataki na shigowar Amerika?
To Najeriya ne ta riga ta ba da kai, saboda abin da jiya nake faɗa wani cewar kamar kai ne ka haɗu da wani ƙato mai jiki, kai kuma siriri ne, ya ce kwashe nan gurin, ɗebe wannan abin, dole sai ka yi saboda ya fi ƙarfin ka, ba yadda za ka yi. To tunda abin da zai sai ta shigo, ba abin da ya kamaci dama Najeriya illa ta haɗa kai ta ba da kai boriyawa, amma ta fuskar da take ganin abin zai amfane ta, ba wai ta kowace fuska ba. Ta ga yanzu cewar za a haɗa kai a intelligence, a sharing intelligence, abin da ake kira da ISR, intelligence security da response, aka ce za a haɗa tsakanin Najeriya da Amerika, to tabbas za a samu natija mai kyau idan aka yi hakan. Amma idan ya zama na cewar kawai an ce Najeriya ta ce za ta abin, tun da dai Amerika ba yadda za muka iya da ita, in ta ce sai ta shigo ba yadda za mu iya yi da ita, tun da ta fi ƙarfin mu ta kowace fuska. Don haka ta fuskar diplomasiya ɗin nan dai ita za a ci gaba har a ga abin ya amfane mu, maimakon a ce kawai babu yadda za mu yi kuma a zo a samu matsala gabaki ɗaya.
To muna godiya Aliyu da aka bamu wannan lokaci. A yi salama da masu kallo da sauraro.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi
Alaikum assalam wa alaikum assalam.
To kusan lokacin ma ya ƙare mana. Ina ganin a ƙarshe, a rabaran, menene saƙonka ga al'ummar Najeriya musamman kan batun zaman lafiya?
Kamar yadda na faɗa, littafin Ibraniyawa Sura 12 aya 14 ya yi maganin cewa zaman lafiya abu ne mai kyau. A matsayinmu na musulmai da kristoci da dukkan ko masu gargajiya kuke ma, ko da ba ku da addini, amma Allah ya ajiye mu a ƙasar ta Najeriya, abin da ya kamata mu yi idan da zaman lafiya duka mu za mu zo na daɗi. Da ba lafiya yau ba za mu zo nan ba. So addu'a na shine dan Allah duk inda muke a matsayinmu na mutanen ƙasar Najeriya, ko ina muke, ba ma Najeriya kaɗai ba, mu zama wanda an gan mu a ko ina a ga mutane masu son zaman lafiya.
Sheikh, menene saƙonka musamman akan batun kai ma kira ga mabiya duka wannan addinai?
To, yana da wahala ka kira mabiya su kaɗai ba tare da ka kira waɗanda suke liƙe da akalar abubuwa ba, gaskiya zuwa ga adalci.
Gaskiya ne.
Wato duk inda aka rasa adalci, to duk abin da za ka faɗa Ba zai aiki ba. Saboda haka nan da shugabannin da mabiya addinan, ya kamata mu san cewa duk abin da muka aiwatar a duniya, to gobe lahira fa za mu yi accounting ɗin shi. Saboda haka nan Bahaushe ma yana cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Saboda haka nan idan babu zaman lafiya tsakanin da rikice-rikicen addinai ne, rikice-rikicen ƙabilu ne, rikice-rikicen wane ne, da zuwa masallaci da zuwa coci ma ba zai yi ba, ba za a yi cikin kwanciyar hankali ba. Saboda haka nan kasuwanni ma in ka shiga ba za ka samu abin da kake so ba. Saboda haka nan ko don amfanin kanmu ya kamata mu ɗinke a zamantakewar mu. Da haka Amerikawa ne ko sun Amerikawa ne ma ba za su samu a gibin da za su ce za su zo su yi amfani da shi su shigo cikinmu, ko ma ta yaya za mu karanta shigowarsu ba. Sawa'un mun yadda da shigowarsu muna goyon baya, ko ba mu yadda da shigowarsu ba ba ma goyon baya, to ko ta yaya muke kallo, idan muka gyara al'amarinmu da cikin gidanmu, to ba za su samu hanyar shiga ba.
To muna godiya da aka ba mu wannan lokaci. Masu sauraro, a madadin waɗanda muka tattauna da su, a Sheikh Salim Muhammad a Zaria, a ɗaya daga cikin malamai daga addinin Musulunci, Malam ai sallama da masu sauraro.
To ina sallama wa alaikum.
Sai kuma Rabaran Dr. Sama'ila Joshua.
Assalamu alaikum dukkan.
To sai wanda muka kasance da shi ta wayar talho, wato ɗan jarida ne da yake rubuce-rubuce akan abin da ya shafi tsaro a yankin Sahel da kuma kusan duniya ma baki ɗaya, wato Aliyu Dahiru. Ni da na jagoranci wannan tattaunawa da ke tsakanin su, Shazali Sale Fara, nake cewa mu kasance lafiya.